Shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame ya lashe ƙuri'u 99 cikin ɗari na ƙuri'un da aka ƙirga zuwa yanzu, bayan zaɓen shugaban ƙasan da aka gudanar jiya Litinin, kamar yadda hukumar zaɓe ta National Electoral Commission (NEC) ta sanar. 'Yan takarar adawa Frank Habineza na jam'iyyar Democratic Green Party ya samu 0.5, sai kuma ɗan takara mai zaman kansa Philippe Mpayimana da ya samu kashi 0.3. Shugabar hukumar zaɓen Oda Gasinzigwa ta faɗa cikin wata sanarwa a gidan talabijin ɗin ƙasar cewa fitowar masu kaɗa ƙuri'a ta kai kashi 98 cikin ɗari na mutum miliyan 9 da suka yi rajista. An ƙirga ƙuri'u sama da miliyan 7 cikin daren jiya. An kammala ƙidayar ragowar ƙuri'un a yau, sannan hukumar ta tabbatar da Paul Kagame a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa a karo na huɗu. Ƙarshen rahoton kenan, Maryam Khalid, Dimokuraɗiyya TV.